Shege ka fasa, shege ka fasa ɗan halar sai yanka. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa Ahokum. Ahokum sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito ne zan mayarwa da wani bawan Allah buzu martani na kuma yi masa jan hankali domin ina so in nesanta shi daga la'anar Ubangiji. Yau muna 27 ga watan biyu shekara ta 2025, sunana Kulthum Alimba Jitami. Wani bawan Allah ne ya shigo a wannan dandali na tura ta kai bango. Sai ya kada baki ya ce, shi buzu ne amma fa Bahaushe. Sai ni kuma ne carab na cafke, kun san halina, na ce Ƙara mana haske, me kake nufi kai asalinka buzu ne amma kuma Bahaushe? To shi ne zan ɗora muku ku ji abin da ya bani ansa. In na ɗora muku sai kuma in ƙara wa mutane haske a abin da shi wannan bawan Allah ya faɗa. Domin ana buƙatar duk abin da za a faɗe shi, a faɗe shi da hujja da dalili. Kuma na fuskanci mu har abadin abada muna amfani da addini. Mu musulmi ba za ka ji an ce ai musulmi ɗan uwan musulmi ne, amma ba a kawowa ƙa'idojin. Ba a nufin ka fice daga ƙabilar ka ka dawo ta ƙabilar. In wannan ne Allah ya la'anci mutum. Amma zan ɗora wannan bawan Allah buzu da i wannan magana saboda kowa iji. Sai ni kuma in mayar masa martani a addinance.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku kowa fatan alkhairi. Yawa ƙarin bayanin da nake sa in miki game da maganar da nace ni asali na buzu ne ni, amma ba buzu ne ni, asali na Bahaushe ne. Abin da yasa nace haka nan, uwayen kakanninmu uwayensu buzaye ne, suna jin abzanci. To sai suka dawo gari, tahiya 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 duka suka zan babu su. To aka iyayenmu cikin gari, kuma su ma iyayenmu suka haihe mu gabaki ɗaya, sai cikin Hausa duka shikenan Hausa ta rinjaye. To shi yasa ya dan mu yanzu ba mijin buzanci, amma iyayenmu suna ɗan jin guda guda, amma mu ba mijin buzanci. Kenan mun zama Hausawa na gari. Amma asalin mu buzaye ne, shi yasa ai nace haka nan. Ai akwai wanda ake cewa su asalin su Gobirawa ne ko Katsinawa ne ko wani asalin su wani yare can daban dai. To kamar haka nan ne. Shine nake son ku gane. Ina muku fatan alkhairi.
To, kun ji abin da wannan bawan Allah ya faɗa. To, ka ce, Katsinawa, Gobirawa, wannan za su iya fitowa su baka martani, domin baka ce Hausawa ba, ka ce wa'yansu can. To, da ka ce wa'yansu can ɗin, wa'yannan su ɗin in suka ji wannan odiyon nawa sai su fito su baka martani. Bawan Allah buzu, kai buzu ne, domin ƙadangare ko ya shekarar 1000 a ruwa ba zai zama ɗan kada ba. Allah da ya halicce mu ƙabilu daban-daban. Yanzu kai ka ce iyayenka suna jin buzanci can ɗaya can ɗaya, kuma kakanninka buzaye ne, inda ka burge ni kenan, yasa ma zan mayar maka martani a cikin kwanciyar hankali da lumana. Nake so kuma in wayar maka da kanka don kar ka samu kanka a cikin la'antar Ubangiji. Ba za ka taɓa zama Bahaushe ba, kai buzu ne, domin shi ƙabila ba harshe ba ne, ƙabila a jini take. Kai da bakinka ka ce kai asalin iyayenka buzaye ne, kuma sun zo cikin gari sun haife ku ba kwa jin buzanci. To malam, ka tafi Saudiya ka ga akwai 'ya'yan Hausawa waɗanda ba za ka iya magana da su ba ma da harshen Hausa, amma a cikin fasfo ɗinsu an rubuta musu Hausawi ko Hausawiya. Me isa mu Hausa muke alfahari da ƙabilar mu duk inda muka je a duniya, ko da ba ma jin harshen, muna alfahari da ƙabilar? Me isa kuke jin tsoron kanku, kuke so ku fice daga cikin ƙabilar ku ku dawo ƙabilar Hausa? Ba ku taɓa dawowa ba. Akwai la'anta da tsinewa da ƙasƙanta da Ubangiji ike yi. Ka ji abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ka kula, ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum, mun halicce ku mutane. Ka fahimta? Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa untha. Ya ku mutane, mun halicce ku mace da namiji. Kaga akwai bambanci kenan. Yanzu kai ɗin nan da kake magana, ko da ka tafi gari, duk garin gaba ɗaya mata ne. Ka tafi da matarka, ka haifi 'ya'ya a garin. Idan ka haifi maza da mata, matan nan mata ne, amma mazan nan akan ba kowa he mata a garin. Wannan 'ya'yan naka maza ba za su zama mata ba, domin a cikin halittarsu su mazaje ne. Suna da tsuwayyo. Kana ji na bawan Allah buzu? Kai buzu ne, ba za ka taɓa zama bahaushe ba, amma ba ka jin harshen buzanci. Wannan kuma ana samu a ko'ina. Ni da kake ji na ɗin nan, akwai 'yan uwana na jini, wallahi 'ya'yansu ba zan iya magana da su da harshen Hausa na minti 5 ba. Amma an kaga girman kai da jiji da kai, su fa Hausawa ne. In biki ita su ɗaura kayan Hausa, a gidajensu ana abincin Hausa. Wannan gwagwarmayar da ta zo na ceto a zo a ci gaba da gashi, a koyar da 'ya'ya harshen Hausa. Sai suka ce mana ai ko mu iya Hausa ko ba mu iya Hausa, mu Hausawa ne, ai Hausa ba a harshe take ba. Sai suka kada ni a wannan nikash ɗin da muka yi da ni da su. 'Ya'yan zamani. Malam Buzu, kai buzu ne, kar ka yadda a ƙasƙanta ka, a wulaƙanta ka, ka gamu da la'anta da tsinewar Ubangiji. Domin Ubangiji Allah ya tsine wa wanda ike ansa sunan ƙabila ba ƙabilarsa ba. Allah ya tsine wanda ike ansa sunan uban wani ba ubansa ba. Ka ji abin da Allah ya ce. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum, la ilaha illallah. Wannan kalma tana da tsoratarwa. Wa ja'alnahum, wawa ta'rif. Kaga wannan waw din a cikin Alƙur'ani mai tsarki, ka san muhimmancin ta. Wawa ta'rif kenan. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ilan lita'arafu. Na halicce ku al'umma daban-daban da ƙabilu daban-daban don ku san junanku. Ka iya Hausa, ka san Hausa, amma kai ba Bahaushe ba ne. A cikin jinin jikinka kai ba Bahaushe ba ne, kai buzu ne. Ba za ka taɓa zama Bahaushe ba, ba ma maraba da kai a cikin ƙabilar Hausa, amma muna maraba da kai ka yi harshen Hausa ka ci abinci da shi. Wannan laifin iyayenka ne da ba su koya maka buzanci ba. Mu yanzu 'ya'yanmu waɗanda suke ƙasashen waje an duƙufa ana faɗarkar da su, ana koya musu harshen Hausa. Ko da yake dai a duniya in aka tantance kashi 1 ne cikin miliyan Bahaushen da baya koya 'ya'yansa harshen Hausa. Ka ji wani abun kuma, mu Hausawa muna alfahari da ƙabilar mu, to ba ma so kowa izo yi mana shiga hanci da ƙudindini. Bayan Allah, so nake ka kwantar min da hankalinka, ba ka taɓa zama Bahaushe ba. Ka yi 'yar wata magana gajeriya, tsaya na ji ta ita ma.
Tunda mu ko tsagen nan da ake yi, in ka duba, in kamar yanzu in ɗora profile kina ne sama, hoto na sama, za ka ga ban da tsaga ko guda. Kana kallo na ma za ka ce ma eh lalle haka nan ne. Eh, shi ya sanya ban yi wannan ban wanga abu ba. Eh, kuma kamar mu Nijar an sani dama haka nan ne. Nijar mu muna da irin wa'annan da yawa, akwai su. Ire-iren mu duka akwai su da yawa wanda buzaye ne asalinsu, amma ba su jin buzancin. Eh, to shi yasa na ce.
To ai kyan ɗan halar igaji gidansu shege ne ike ƙin ubansa. Allah kuma ya tsine wanda ike ƙin ubansa. Tunda ku buzaye ne, ku gyara, domin idan ba ku gyara ba, Allah zai tsine muku albarka. Ba fa in ji ni ba ni. Karka ce ina tsine maka, ba tsine maka nake ba, Ubangiji ne ya tsine wanda yake ansa sunan uban wani ba ubansa ba, ko kuma kabila ba kabilarsa ba. Duk wanda ka san suna haka din, ko a ina a duniya, ka faɗakantar da su, domin ka ji abin da Ubangiji ice a cikin Alƙur'ani mai tsarki.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم.
Sadaqallahul azim. Ka ji abin da Ubangiji ya faɗa.
Ya ce ku kiransu da sunannakin iyayensu maza. Idan ba ku san iyayensu maza ba, ku kiransu a matsayinsu na addininsu, kamar yanzu kai musulmi a ce ɗan uwa musulmi, ko kuma in kai bawa ne kana da iyayen gida, to wannan wanda suka bautar da kakanninku sun saye ku a lokacin bauta ne ake wannan, to sai wa'annan bayin su baka sunan da idace da kai, amma ba za ka shiga cikin ƙabila ba. Ka ga yadda al'amuran yake? To tsaya kuma ka ji, wannan a cikin Alƙur'ani ne mai tsarki, ga abin da Allah ya ce. Tsaya mu zo kuma mu koma ga manzo sallallahu alaihi wasallam mu ji hadisin da i faɗa, me mutum ike tsintar kansa in ya ansa sunan wata ƙabila ba ƙabilarsa ba, ko uban wani ba ubansa ba. Tsaya ka ji.
جاء في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومن ادعى إلى غير أبيه أو انتمى إلى غير مواليه فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا.
Ta, ɗan uwa buzu, ni a matsayina na Bahaushiya nake maka jan hankali, ka ji abin da ingantaccen hadisi izo shi daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya ce duk wanda ike ansa sunan uban wani ba ubansa ba, ko kuma ike shiga cikin wata al'umma ba al'ummarsa ba, la'anatalla alai wal mala'ika, wa manzan Allah ma ya la'ance shi, wan nas ajma'in. Za ka yadda wannan la'ana ta tabbata a kanka? Irin wannan maganganun duk tana cikin wannan la'anar. Domin Allah ne ya rubuta duk wanda ice shi wani ɗan ƙabila ne, sai Allah ya ƙasƙanta shi, sai Allah ya wulaƙanta shi, sai Allah ya tozarta shi. Kai maza maza in aka ce kai waye, ka ce ni buzu ne amma bana jin harshen mu. Ka ce baka jin harshen ku amma kai buzu ne, kul ka ce ka zama bahaushe, domin la'ana za ta tabbata a kanka da kuma kan zuri'arka har ranar tashin kiyama. Ba in ji ni ba fa, in ji manzo sallallahu alaihi wasallama. Tsaya ka ji hadisin ingantacce ne. A ni yan nan kowa dai so ike zama bahaushe.
من ادعى إلى غير أبيه أو انتمى إلى غير مواليه. وهذه إشكال كبير اليوم نحن في مجتمعاتنا نرى.
Ya ce wannan masifa ce a cikin al'umma muna gani. Tsaya ka ji abin da za su ci karo da shi a gurin Ubangiji.
نرى إنسان ينتسب إلى عائلة ليست عائلته، ينتسب إلى اسم قبيلة ليست قبيلته.
Ka ji ko? Ya ce duk wanda ya shiga cikin jama'a ba jama'arsa ba ice jama'arsa ce, ko kuma ƙabila ba ƙabilarsa ba ice ƙabilarsa ce, to dakata ka ji me Allah ice a bakin manzo.
إما أن يكون لشعوره بالنقص، أو يريد أن يرفع من شأنه لينتسب بهذه القبيلة مرفوعة الشأن.
Ta, ya ce waɗanda suke wannan abun suna ganin su ƙasƙantattu ne, suna ganin su wulaƙantattu ne, suna jingina da waccan ƙabilar don su samu daraja da ɗaukaka da mutunci a idon al'umma. To tsaya ka ji ƙaƙa matsayinsu ike a gurin Allah da kuma a gurin manzo da gurin mala'iku da kuma a gurin mutane. Tsaya ka ji.
أو من أجل مصالح معاشية، إذا انتسب إلى هذه الجماعة وهذه القبيلة حصل شيء من تعديل الوضع الذي هو فيه.
Kaji, ya ce ko kuma akan wani kwaɗayin abin duniya, in mutum i zauna a ƙabilarsa ba zai samu wannan abin duniyar da daraja da ɗaukakar ba. Sai ya koma cikin wata ƙabila ya ɓuya ce ɗan waccan ƙabila ce don i samu daraja da ɗaukaka da rifa'a. To mu zo ka biyo ni a hankali ka ji abin da zai ci karo da shi tun daga duniya. Bi babu ce.
أو ليزور شيء من التاريخ. هذا الفعل صاحبه تتنزل عليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، ثم لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا يوم القيامة.
To kaji, duk wanda zai wannan abin da na faɗa na baya, la'anatalla ale wal mala'ika wan nas ajma'ina, kuma Allah baya karɓar aikinsa ingantacce. Tabɗi, ba fa iyakanka la'ana za ta tabbata ba har zuri'ar ka. Tsaya ka ji, biyo na a hankali. Idan baka iya larabci ba, wannan translation ɗin da ne ka je ka ɗauka duk balaraban duniya ka kai masa, zai ce tabbas abin da wannan balaraban ya faɗa shi wannan 'yar Hausawan ta faɗa. Oh, ni dai na ji daɗi, ba na shiga kowace ƙabila, yasa ba zan wannan la'ana ba za ta tabbata a kaina ba.
قد يعني يقول قال طيب عنده قدرة على أن يتلاعب بهذه التسميات فيغير هذه الأسماء في الوثائق الرسمية ليحصل شيء من فتاة الدنيا أو
Ya ce ko da mutum ne ike da dama sai ije i canja sunan ƙabilarsa a takaddu don ya isa i canja ɗin, to ka biyo ni a hankali, wannan takaddun sai sun zame masa masifa tun daga duniya. Bi na a hankali.
ليرضي فلان أو له مصلحة عند فلان، يشمله هذا اللعن، لأن هذا يعني
Duk wanda zai wannan tsinewa ta tabbata shi ma a kansa, za ta mamaye shi. Biyo na a hankali buzu.
يلعب بالأنساب، خطورة حينما يلعب بالأنساب، خطورته لن تكون اليوم لأن الناس يعرفون الناس.
Ya ce domin wannan babban hatsari ne, babban hatsari ne kana wasa da tsatso na wata ƙabila ba ƙabilar ka ba. Ya ce ba yanzu ne matsalar ba, matsalar sai tafiya ta tafi. Tsaya ka ji.
لكن خطورته في المستقبل بعد 10 سنوات، 20 سنة.
Ya ce masifar bayan shekara 20 ko 10. Biyo na a hankali.
حينما تأتي 10 أسر أو 20 أسرة تنتسب إلى إحدى القبائل وهي ليس منها.
Idan wa'yansu ƙabilu suka zo guda 10 ko guda 20, sai su shiga cikin wata ƙabila kuma ba 'yan wannan ƙabilar ba ne. Tsaya ka ji abin da Allah zai yi da su tun daga nan duniya. Na fuskanci duk wanda suke gudun ƙabilar su, wallahi sun zama ƙasƙantattu, sun zama wulaƙantattu. Hatta wannan odiyon yana cikin wannan ƙasƙancin. Biyo na a hankali buzu.
هنا تكمن الخطورة. قد يقول الإنسان وين الخطورة؟ أقول الخطورة يكفي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا.
To kaji, babbar masifar ta farko ita ce alaihu la'anatalla, Allah ya tsine mar, manzan Allah ya tsine mar, mala'iku sun tsine mar, kuma ɗan adam za su ci gaba da tsine masa. To za mu ji a iya shi tsinewar za ta tsaya. Tsaya ka ji kai buzu.
وقد يدخل في ذلك أن هناك من العوائل ما عندهم عيال ويأخذون فلان من بعض الجهات ويتبنونه ويضاف إلى اسم العائلة. هذا أمر في الإسلام حرم.
To kaji, kuma ko da shi mutum ne ɗan ƙabila, yanzu kamar ni Bahaushiya ce gaba da baya. Sai a ce Allah ya kiyaye, Allah ma ya kiyaye domin ina da ƴaƴaye. Sai a ce Allah bai ban haihuwa ba, mijina kuma yana son ƴaƴa. Sai ije i ɗauko wani ɗa amma ba Bahaushe ba. Ka gane? Sai mu zo mu saka masa suna, sai mu ce ɗanmu ne, kaga mun yi laifi biyu. Na farko mun ce ɗanmu ne, mun ba shi sunanmu na iyaye. Wannan la'ana ta tabbata akan wanda i haka. Laifi babba kuma mun ba shi sunan ƙabilar Hausa wanda ba ɗan wannan ƙabilar ba ne. To shi ma wannan la'anar ta tabbata a kansa. To bare kuma mutumin da haka kawai ya firmutsa ya shiga cikin ƙabila ya ce ɗan ƙabilar ne, wannan ƙasƙanci da wulaƙanci ya tabbata a kansa tun daga duniya. Biyo na a hankali buzu, za ka ji abin da zan kankare da shi. He ku yi taka tsantsan.
وقد كان مباحا في صدر الإسلام ولكنه حرم بعد ذلك.
Kafin zuwan addinin Musulunci za ka ɗauko ɗa, amma ɗan ƙabilar ka ne fa, kamar yanzu ya ɗauko ɗa Bahaushe, amma ba ɗana ba ne, sai mijina ibahi sunansa. To a cikin Alƙur'ani mai tsarki Allah ya haramta wannan, tsinewa ce.
A gaban kafin musulunci izo da ana yi mutum ya ɗauko ɗa i bashi suna, i bashi sunansa, to la'ana ta tabbata domin manzo ya haramta, Allah ya haramta. Ka ji ayar Alƙur'ani na fara sa maka ma kafin ne komai, sai da ne maka sharar hanya da aya daga cikin Alƙur'ani mai tsarki. Tsaya biyo na a hankali.
ولا يجوز. ولا يقول الإنسان والله ودي يعني أنفع هذا الابن اللي تبنيته وحتى يستفيد من الميراث، لا، هذا أمر ما يجوز.
Ko da wannan ɗan kai da baka taɓa haihuwa ba, ka ɗauko shi, bai kamata ka bashi sunanka ba ko sunan ƙabilar ka ba, bai kamata ba. In ɗan ƙabilar ne, kamar in ɗauko ɗa Bahaushe, to dama shi Bahaushe ne, Allah ne ya halicce shi Bahaushe. Amma sunana ko kuma sunan mijina ko sunan ubana in na bashi, to wannan tsinewar ta tabbata akan wanda iya hakan. Wannan fa ba fa zancen ma ƙabila ba, tsaya ka ji na ƙabila, abin ya fi tsamari akan ƙabila, ku kiyaye.
في الحديث الآخر يقول نبينا صلى الله عليه وسلم: من ادعى إلى غير أبيه أو انتمى إلى غير مواليه فعليه لعنة الله المتتابعة إلى يوم القيامة. فعليه لعنة الله المتتابعة إلى يوم القيامة. إذن خطابي أولا للمسؤول.
Ta, ka ji abin da shi wannan bawan Allah, na tabbata ko ba ka jin Larabci ka san dai la'ana, la'ana talla tsinewa. Duk wanda ya shiga cikin wata ƙabila ba ƙabilarsa ba, ice ɗan ƙabilan ne, Allah ya tsine mar, mala'iku sun tsine mar, manzo ya tsine mar, kuma al'umma za su yi ka tsine masa. La'ana mutataba'a, kai ka mutu, ‘'ya'yanka su zama la'antattu, jikokinka su zama la'antattu, har ranar tashin kiyama za ku zama ƙasƙantattu, wulaƙantattu, domin za a ci gaba da ƙasƙanta ku da wulaƙanta ku da cewa ku ba ‘yan wannan ƙabilar ba ne, sai Allah ya tona muku asiri. Wannan hadisin an kawo shi ne don kai maza maza ko da wasa kar ka ƙara ce kai Bahaushe ne. Domin in ka ci gaba da cewa kai Bahaushe ne, to la'ana Allah sai ya tsine maka, mala'iku sun tsine maka, manzo ya tsine maka, kuma mutane za su yi ta tsine maka, ana ƙasƙanta ka, ana wulaƙanta ka, ana tozarta ka, daga kai har ‘'ya'yanka har jikokin jikokinka. Wannan la'ana sai ta bi su, sai sun zama ƙasƙantattu, wulaƙantattu, sai an ba su kunya, sai an ƙasƙanta su, sai an wulaƙanta su, sai an musu gori, sai an kore su daga wannan ƙabilar. Allah ne ya alƙawari. Don haka ka kiyaye buzu, kai ba Bahaushe ba ne, kai buzu ne. Yanda ni ɗin nan, duk irin yadda zan yi in juya a duniyan nan, ban isa in fita daga Hausa ba, ban isa in shiga kowace irin ƙabila a duniya ba sai Hausa. Muddin na shiga wata ƙabila, wannan la'ana sai ta tabbata a kaina.
الذي بيده الأمر، أقول له انتبه، هذا أمر حرام ولا يجوز. فإن كان ما يحصل من هذا التلاعب في الأنساب بأمرك فإن اللعنة أيضا يشملك، وإن كنت لا تدري هذه مصيبة أعظم. وأيضا يقال لهذا الأخ الذي وقع في هذه الخطيئة، يقال له صحح أوضاعك، وإلا في الحديث يقول فعليه لعنة الله المتتابعة إلى يوم القيامة.
Kyau. Kaji ya ce idan mutum yana wannan abu ya sauri, saha auza'ak, kai sauri ka canja, ka daina ce kai ɗan wata ƙabila ne. In ba haka ba la'anar Allah sai ta tabbata a kanka, la'anar mala'iku sai ta tabbata a kanka, la'anar manzo sai ta tabbata a kanka, la'anar al'umma sai ta tabbata a kanka har ranar tashin kiyama. Tsatsanka zai zama ƙasƙantacce, wulaƙantacce, tozartacce. Za a ta a ci musu mutunci, a ƙasƙanta su, a wulaƙanta su, a tozarta su, domin komai daren daɗewa sai an ce su buzaye ne. Ɗan uwa, na faɗa maka shi a addinance, kan ranka ya ɓaci kaji. Wallahi ban yi niyya in ci maka mutunci ba, saboda ku buzaye ba ƙabila ce ta banza ba, ku ba kamar Fulani ba ne, kuna da tushe, kuna da asali, kuna da mutunci.
Me isa kuke so ku kaskanta kanku, ku wulaƙanta kanku, ku shiga cikin la'anar Ubangiji? Allah ya ta tsine muku, yana kaskanta ku, yana wulaƙanta ku, yana tozarta ku. Ku yaɗa wannan odiyon gabar da yamma, kudu da arewa. Duk wata ƙabila take so ta shiga cikin wata ƙabila, ta ce ta zama wata ƙabila, Allah ya tsine mata, mala'iku sun tsine mata, manzo ya tsine masa, kuma mutane za su tsine wa jikokin jikokin ku har ranar tashin kiyama, za su zama kaskantattu, wulakantattu, in ji Allah, ba in ji Kaltum Allin Baji tamu ba.